Menene blockchain? Yawanci ana rikirkita shi da crypto. Ana kallon su ne a matsayin abu ɗaya. Nan da minti 4, duk sanda ka ji an ƙara cewa blockchain, kana murmushi za ka ba da amsa. Shi blockchain distributed ledger ne. Me kenan ake nufi? Saƙonni ake ajiyewa a cikin shi, amma kuma kowa yana da damar da zai iya duba saƙon ya tabbatar da gaskiya. Mu ɗauka, idan kwamfutoci suna magana da server, suna tambayar ta ne ta hanyar tura mata saƙo. Za ta duba cikin database ɗinta, ta nemo musu amsa, sannan ta maida musu wanda ta dace. Ita server akwai wanda suke kula da ita, sannan kuma za a iya kwafar saƙo daga cikinta ko kuma a canja shi ko kuma a ƙara wani abin a kai. Sai dai a yi amfani da hanyar gaskata masu kula da server ɗin nan, amma in sun so za su iya canja duk abin da ke ciki ko su goge wani abun. Blockchain shi ma database ne. Ka ɗauke shi kamar spreadsheet na Excel da kake shigar da saƙo ciki. Blockchain ya ginu akan dokoki kamar haka. Za a iya shigar da saƙo cikinsa ko a ƙara wani, amma idan an shigar ba za a iya gogewa ba, sannan ba za a iya canja wanda yake cikinsa ba. Kowane block ya san wane block ne a bayansa, saboda ana gina kowanne daga block ɗin da ya zo kafin shi ne. Saƙonni idan an tattara su guri ɗaya, su ne suke zama block. Za a iya ƙara saƙonni a ciki kamar yadda muka gani ɗazu. Sannan wannan block za a jona shi a cikin jerin blocks ta hanyar hashing. To menene hashing ɗin nan? A sanda kake haɗa sabon password a cikin kwamfuta, ba ta rikirkita shi ne ta fitar da abin da ake kira hash. Yanzu kuma idan ka shigar da password ɗinka, kwamfuta ba ta ƙara rikirkita shi ta wancan hanyar, ta ƙara fitar da wani hash ɗin. Sai ta duba ta gani hash ɗin nan ya yi daidai da wancan. Idan ya yi daidai, sai ta baka dama ka shiga. Idan kwamfuta ta yi hashing abu, ba ta riƙe ko menene, hash ɗin kaɗai take sani, don haka ba za a iya amfani da hash a dawo da wannan abu ba. Za a iya hashing rubutu ko hoto ko bidiyo. Idan aka yi amfani da hanyar hashing, wato algorithm, wajen hashing abubuwa kala-kala, zai ba da haruffa masu tsayi iri ɗaya ne. Shi blockchain ana gina hash ɗinsa ne tare da amfani da hash ɗin wanda ya zo kafin shi. Wato kowane block ya san hash ɗin na bayansa, shi yasa ake kiran shi blockchain. Kowane block hash ɗinsa ya fita daban. Ba zai yiwu ka samu blocks guda biyu wanda hash ɗinsu iri ɗaya ba ne. Kowane user yana da damar da zai iya downloading cikakken database ɗin a cikin kwamfuta ɗinsa daga wajen na gefensa. Users suna magana da junansu ne ta hanyar peer-to-peer, wato kowa yana iya magana da kowa, kowa yana iya karɓar saƙo a wajen kowa. Wannan shine dalilin da ya sa ko da wasu users ɗin sun sauka daga kan network ɗin, zai ci gaba da aiki ba tare da komai ya faru ba, saboda kowa yana da cikakken database ɗin a hannunsa.